Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, gwamnatin India ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 a jihar Kerala bayan mutuwar sama da mutane 90 sakamakon zabtarewar ƙasa. Sojojin gwamnatin jamhuriyar Nijar sun sanar da halaka 'yan ta'adda akalla 34 a wurare daban-daban a yammacin ƙasar. A Najeriya kuwa, hukumar kula da gidajen yari ta ƙara tsaurara tsaro a zagayen gidajen yari da ke faɗin ƙasar gabanin zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka shirya saboda matsin rayuwa. To ko menene yasa hukumar ɗaukar wannan mataki?
Ba ma zato cewa za su zo gurinmu, amma an kasa abin da ya faru shekaru da ta gabata a cikin wanga zanga-zanga din sun zo gurinmu, kuma ba ma so abin da ya gabata, abin da ya faru can ya sake faruwa.
To har ila yau a Najeriya, hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta bankaɗo bayanan da suke cewa a duk sa'a ɗaya ana fitar da dubban ɗaruruwan daloli daga Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Ko ina ne ta ƙasashen Asia da Europe da America suna kai kuɗaɗen ƙasa ƙasa. Yanzu muna hanyoyin da za mu tafi.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labarin duniya. Aisha.
Gwamnatin jihar Kerala da ke Indiya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 bayan da mutane fiye da 90 suka rasa ransu sanadiyar zabtarewar ƙasa. Jami'ai sun ce kusan mutum 100 sun ɓata. Babbar jami'ar lafiya a jihar Veena George ta ce an kai gawawwaki da dama asibitocin da ke jihar.
All hospitals are set and we have received some.
Ta ce dukkan asibitocinmu sun shirya tsaf kuma mun karɓi gawawwaki 24 da kuma waɗanda suka samu rauni da dama inda ake musu magani. Muna ba da tabbacin yin mai yiwuwa wajen ceto mutane. Wasu hotuna da aka wallafa shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa shafe layin dogo da kuma hanyoyi a yankunan da ke wajen jihar, yayin da a mamakon ruwan sama da tabo kuma ya awon gaba da bishiyoyi da kuma gadoji. Ana fargabar mutane da dama sun makale a yankunan da har kawo yanzu jami'an agaji ba su kai ga wajen ba. Prime Ministan ƙasar Narendra Modi ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta samar da dukkan taimakon da ake buƙata ba tare da bata lokaci ba. Ana gudanar da zanga-zanga a garuruwa da kuma birane da ke sassan Venezuela inda ake Allah wadai da sake zaɓen shugaba Maduro. Wato 'yan sandan kwata da tarzoma a babban birnin ƙasar Caracas na harba harsashin roba da barkwanon tsohuwa akan masu zanga-zangar. Wasu mutane da suka fito daga ɓangaren marasa ƙarfi a birnin waɗanda a da ke goyon bayan Mr. Maduro su ma yanzu sun bi sahun zanga-zangar. 'Yan adawan Venezuela sun ce suna da shaida da ke nuna cewa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ne ya lashe zaɓen, inda ya samu ƙuri'u miliyan 6.200. Dukkan ɓangarorin, wato 'yan adawa da kuma gwamnati, sun buƙaci magoya bayan su su bi sahun zanga-zangar ta yau. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala yaƙin da ta shafa mako guda tana yi a gabashin birnin Khan Yunus da ke Gaza, lamarin da ya tursasa wa dubban Falasɗinawa barin muhallansu. Rundunar ta ce ta kori ɗaruruwan masu tayar da ƙayar baya a wajen tare da lalata hanyar ƙarƙashin ƙasar da suke amfani da ita. Mazauna birnin da ma jami'an lafiya sun ce an kashe gwamman mutane a tsawon mako gudan da aka shafe ana lugudan wuta a birnin. Ganau sun ce an lalata gine-gine a yankin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin tsaron Amurka, wato Amurka Lloyd Austin, ya ce bai yarda cewa za a kai ga yin yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah ba.
I don't believe that while we've seen a lot of
Ya ce san ban amince ba yayin da muke ganin karuwar kai wa juna hare-hare iyakar arewacin Isra'ila. Muna cikin damuwa akan yiwuwar ta'azzarar faɗa a tsakaninsu. Sannan kuma ban yarda cewa ba za a iya kaucewa yaƙi yaƙin ba. Ina ga ya kamata mu nemi mafita wajen warware wannan takaddama ta fuskar diplomasiya. Gwamnatin Isra'ila dai ta sha alwashin mayar da kakkausan martani akan harin rokar da aka kai mata kwanaki 3 da suka wuce. Lamarin da ya sanadin mutuwar matasa 12 a tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. Isra'ila ta ɗora alhakin harin akan Hezbollah, abin da ƙungiyar ta musanta. Cikin dare rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan 'yan Hezbollah a kudancin Lebanon inda ta kashe mutum guda. Shugabannin Taliban sun ce sun yanke hulɗar jakadanci da ofisoshin jakadancin Afghanistan da ke ƙasashen yamma, abin da ke nuna cewa sun dakatar da dukkan jami'an diplomasiya na tsohuwar gwamnatin da ta gabata wadda ƙasashen yamma suka amince da ita. Ma'aikatar harkokin wajen Taliban ta ce ba za ta yi aiki da visa ko Ko fasfo da ofisoshin jakadancin ƙasar da ba su amince da halaccin gwamnatinsu ba ta bayar. Ma'aikatar ta ce a maimakon haka, 'yan Afghanistan da ke zaune a ƙasashen waje su riƙa yin hulɗa da ofisoshin jakadancin da suke da alaƙa da Taliban. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Gwamnatin India ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 a jihar Kerala bayan mutuwar sama da mutane 90 sakamakon zabtarewar ƙasa. Mahukunta sun bayyana cewar kusan sama da mutane 100 sun yi ɓatan dabo. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ruwan sama kamar da bakin kwarya a tsaunukan dajin da ke gundumar Wayanad ya sa koguna rikidewa zuwa laka tare da yin awon gaba da bishiyoyi da ababen hawa da kuma nutsar da gine-gine. An aike da sojoji don taimakawa da ayyukan ceto wanda cike yake da sarƙaƙiya saboda rubtawar gadoji. Ana kuma fargabar mutane na makale a yankunan da har yanzu ayyukan agajin gaggawa ba su kai ga can ba. Wani minista a jihar Kerala, MB Rajesh, ya yi ƙarin haske.
We fear that the gravity of this tragedy is much more than these numbers.
Ya ce muna fargaba cewa girman wannan ibtila'i ya zarta adadin yawan mutanen da suka mutu.
Rescue operations are being carried out. Police, NDRF, and various agencies are
Ana gudanar da ayyukan ceto tamkar a fagen daga. Jami'an 'yan sanda da na hukumar agajin gaggawa da 'yan kwana-kwana da na hukumomi daban-daban na cikin masu ayyukan ceton.
actively involved in rescue operations. Various agencies are actively involved in rescue operations.
Rahotannin kafafen yada labaran yankin sun ce mutane na ta tururuwa zuwa asibitoci don bincika 'yan uwansu. Iyalai kusan 350 ne aka yi amanna ke zaune a yankunan da ibtila'in ya afkawa. Ministar Lafiya ta ƙasar Veena George ta ƙara jaddada cewa gwamman gawawwaki ne aka kwaso zuwa asibitoci.
All hospitals are set and we have received some 24 bodies in different hospitals, and many are injured.
Ta ce duka asibitoci sun ɗaura ɗamarar aiki kuma mun samu gawawwaki 24 a asibitoci daban-daban, kana da dama ne suka jikkata kuma ana yi musu magani.
So they are also every possible way to rescue our people and to give proper treatment also.
Muna tabbatar da ganin mun yi kan jiki kan ƙarfi wajen ceto mutane tare da ba su kulawa sosai.
We have ensured that. We have ensured that.
Wasu hotuna a shafukan sada zumunta sun nuna yadda layukan dogo da hanyoyi ke cikin ruwa tsundum a yankunan cikin daji, a yayin da ruwan lakar da ke gudana ke yin awon gaba da bishiyoyi da gadoji. Wata gada da ke hada yankin Chooralmala zuwa Mundakkai da Attamala ta rufta, inda hakan ya sa da matuƙar wahala wa masu aikin ceto su kai ga iyalan da suka makale. Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi alkawarin cewa gwamnati za ta samar da duk irin taimakon da ya kamata.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To daga India za mu je Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa, wato rundunar 'yan sandan ƙasar, ta fara gudanar da bincike akan wani mummunan hari da aka kai a garin Owerri na jihar Imo, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka buɗe wuta kan tawagar 'yan sandan da ke sintiri, inda suka kashe jami'ai huɗu tare da wata mace guda. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko da wannan rahoto.
Tuni dai jami'an rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ƙara azama a ci gaba da bincike don gano musabbabin harin da kuma gano waɗanda suka kai shi. Mummunan harin da aka kai a garin Owerri na jihar Imo, inda wasu 'yan bindiga da ba san ko su waye ba suka kai hari, sun buɗe wuta kan tawagar 'yan sandan da ke sintiri, inda suka kashe jami'ai huɗu da wata mai sana'ar POS. Lamarin ya faru ne a kan titin Onitsha da ke garin Owerri, babban birnin jihar. Wannan dai shine na baya-bayan nan a hare-haren da wasu 'yan bindiga ke kaiwa kan jami'an tsaro a jihar Imo da sauran sassan shiyar kudu maso gabashin Najeriya, wanda ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga da dama a 'yan shekarun nan. Wani ganau da ya nemi a saka ya sunansa ya danganta harin a bisa muradin 'yan bindiga na aiwatar da dokar zama a gida don dole a ranakun Litinin a kowane farkon mako, domin raya aƙidarsu na kafa ƙasar Biafra da kuma sakin jagoransu Nnamdi Kanu daga gidan yari. Ko da yake babu wanda ya fito ya ɗauki alhakin kai wannan hari. To amma a baya an sha zargin mambobin ƙungiyar IPOB da ke neman ɓallewa daga Najeriya a ci gaba da ƙoƙarinsu na kafa ƙasar Biafra a shira kudu maso gabashin Najeriya. Sai dai wannan yunkuri nasu na ci gaba da fuskantar cikas sakamakon yadda jami'an tsaro ke ci gaba da kai musu mamaya don tabbatar da an murƙushe su. Wannan dai na ɗaya daga cikin dalilan da sukan fusata maharan kai farmaki kan jami'an tsaro da kadarorin mallakar gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane da suka fito daga shiyar da maharan suke zargi ba sa tafiya tare da su a muradunsu na kafa ƙasar Biafra. Harin na baya-baya dai na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar IPOB da wasu fitattu da suka fito daga shiyar kudu maso gabashin Najeriya ke ƙara matsawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin ganin ta sako madugun 'yan tawayen kafa ƙasar Biafra, Mazi Nnamdi Kanu.
Da yanzu haka yake tsare a hannun gwamnatin ƙasar tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa zarginsa da cin amanar ƙasa kan aniyarsa na kafa wata ƙasa cikin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya sai makociyarta Jamhuriyar Nijar. Sojojin gwamnatin ƙasar sun sanar da hallaka 'yan ta'adda akalla 34 a wurare daban-daban a yankin yammacin Nijar. Wannan lamari ya faru ne cikin wani aiki da dakarun ƙasar suka gudanar daga ranar 25 zuwa 27 ga wannan wata. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Gidan talabijin na Télé Sahel mallakar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine sanar da cewa aikin da dakarun ƙasar ta Nijar suka gudanar a yankin Tilaberi da ke yammacin ƙasar, yankin da ke da iyakoki da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ta'adda akalla 34. Sojojin ƙasar sun kashe 'yan ta'adda guda 20 a cikin wani hari na sama kusa da ƙauyen Tukurzat a cikin aikin da rundunar tsaro ta niyya ta yi. Sai dai gidan talabijin ɗin bai sanar da ranar da wannan aiki ya faru ba. Bugu da ƙari, Télé Sahel ya sanar da cewa sojojin sun kashe wasu 'yan ta'addar na daban aƙalla 14 a cikin wani hari na daban a kusa da ƙauyen Kolabosai a cikin aikin da rundunar tsaro ta Almahaou ta yi a ranar 25 ga wannan wata na Yuli. Sojojin ƙasar guda huɗu ne suka kwanta dama a cikin mugurzun da ya gudana, inda wasu gwamman 'yan ta'adda suka rasa rayukansu, cewa gidan talabijin din na Télé Sahel. A yankin Torodi da ke ɓangaren iyaka da ƙasar da Burkina Faso da kuma garin Kombo Bangu, kimanin 'yan ta'adda 29 ne sojojin suka ma kamun kaza kuku, wanda yanzu haka suna cikin hannunsu, cewa gidan talabijin din na Télé Sahel. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Niger na takaddama da gungun 'yan ta'adda da ke ƙara kai hare-hare tun bayan da sojojin ƙasar suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad daga kan kujerar mulki a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Dakarun ƙasar ta jamhuriyar Niger sun ƙara ƙaimi a cikin 'yan makonnin nan bayan ƙarin kai hare-hare daga ɓangaren gungun 'yan ta'adda da mukarrabansu da suke da halaka da ƙungiyar Alka'ida da kuma ƙungiyar Islamic State. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun hallaka 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar za mu je Mali, inda sojojin Mali suka tabbatar da jikkatar da dama daga cikin jami'ansu yayin wata arangama tsakaninsu da 'yan tawayen Azbinawa. Ƙungiyar Azbinawan 'yan tawaye mai alaƙa da Alƙa'ida ta yi ikirarin kashe sojojin ƙungiyar tsaro ta Wagner da kuma wasu sojin Mali da yawansu ya kai 10 a lokacin arangamar tasu da sojin na Mali. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wannan shine karon farko a cikin makonni da gwamnatin mulkin soja a ƙasar ta Mali ke fitowa fili tana bayyana rashin samun galabarta a fagen daga. Matsalar tsaron da ake ciki a ƙasar ta ƙara muni. A halin yanzu al'amura sun rincaɓe wa sojojin Mali da kuma sojojin hayar ƙasar Rasha da ke taimakawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Asarar da ƙasar ta Mali, wacce Rasha ke marawa baya, ta tafka a yaƙin da take yi da masu tada ƙayar bayan ya kasance wani babban abin kunyatarwa. Da alamu sojojin hayar ƙasar Rasha sun gaza kare yankin daga har-haren 'yan tawaye da masu tada ƙayar baya da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da kuma ƙungiyar IS mai da'awar kafa ƙasar Musulunci.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Yanzu ƙarfe 3:13 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda hukumar kula da gidajen yari ta ƙasa ta ƙara tsaurara tsaro a gidajen yari da ke faɗin ƙasar, gabanin zanga-zangar da matasa suka shirya a faɗin ƙasar saboda matsin rayuwa, wadda za a fara daga farkon watan Agusta zuwa 15 ga watan. Hakan baya rasa nasaba da irin abubuwan da suka faru a shekara ta 2020 yayin zanga-zangar EndSARS, inda aka kuɓutar da fursunoni sama da 2,000 a hare-haren da aka kai gidajen yarin jihohin Edo da Ondo. Umar Abubakar shine kakakin hukumar, ya ce babban kwantarolan gidajen yari na ƙasar ne ya ba da wannan umarni, tare da neman haɗin kan sauran hukumomin tsaro domin kare gidajen. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage a tattaunawarsu.
Eh, soye-soye ɗin ne a kowane lokaci muna yi. Gidan yari namu ya kamata kowane lokaci a dinga ɗan soye-soye a tabbatar cewa wanda suke gidan yari din ba su da dama cewa za su fita sai lokacin da aka keɓe musu.
Daga kotu ya kai. Kuma na biyu shine cewa kai ka san ba sabon abu ba ne wanda ke cewa maganganun da ake yatsawa tana so a yi zanga-zanga. To ka san cewa akwai wanda suka yi laifin da suke gidan yari, kuma suna da abokanai a waje. Kuma kaga suna iya boyewa akan zanga-zanga ɗin nan su ce za su zo su fita da su. Shi yasa ka ga ana tsare-tsaren da ake yi ɗin nan tabbatar cewa wanda bai kamata su zo gurin nan ba, gurin gidan yari ba, ba za su zo ba.
To ko kun samu labari ne na sirri cewa za a iya kai wa gidajen yari hari haka?
To, ba wani labari, amma ka san cewa ba za ka iya zato ba, ba ma zato cewa za su zo gurin mu. Amma an ka san abin da ya faru shekaru da ta gabata a cikin wanga zanga-zanga din sun zo gurin mu, kuma ba ma so abin da ya gabata, abin da ya faru can ya sake faruwa.
Yanzu an ga tarin ma'aikatan ku da yawa haka, me ya faru aka ga kamar sun ƙara yawa?
Eh, ka san cewa gyara gidan ga ba laifi ba ne, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Kuma muna so mu tabbatar cewa gurin mu ba wanda cikin masu wanda za su yi zanga-zanga da aka ce za a yi ɗin nan ba su zo kusa da gurin mu ba. Kuma ka san cewa shekarar da ta gabata ita federal government through Ministry of Interior an yi inaugurating task force wanda yake cewa ta kunsa armed squad namu da civil defense da immigration da wada ire-iren su da haka. Wannan aikin su shine tsare gidan yarin mu ne. To yanzu nan Controller General ya yi activating task force din, an yatsa su a duk kasa wanda ke tabbatar cewa ko ciwon kai gidan yarin mu ba abin da ya same ta. Kuma muna yin collaboration da Nigerian Army da police da one two security agency to a tabbatar cewa Eh, sosai.
Kamar aikin haɗin gwiwa duk kuke yi tare da su.
To kuma mu ma kanmu intelligence unit namu, Controller General nasu ya mu ya directed cewa su je cikin gari su samo mana labari da zai taimake mu akan yin aikin. A cikin gyare-gyaren da ko kuma a cikin strategy da Controller General yi yanzu nan shine cewa wanda suke hutu ya ce su dawo, wanda kuma ba su je hutu ba ya hana su hutu. Shi an gan cewa ko ina ya lafa sannan a yarda mutane su je hutu.
Umar Abubakar kenan, kakakin hukumar kula da gidajen yari a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce kawo yanzu mutane 163 ne suka rasa rayukansu a cikin barkewar annobar kwalara ta baya-bayan nan a ƙasar. Waɗannan mutane na daga cikin mutane 2,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar a duk faɗin ƙasar tun bayan ɓullarta a watan jiya. Cewar ministan lafiya na ƙasar Farfesa Muhammad Ali Pate. Yanzu annobar ta bazu zuwa jihohi 31 daga 36 da ƙasar ke da su. Sai dai a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza ya ce yawan bazuwar cutar ya fara sauƙi idan aka kwatanta da makonnin baya.
Muna ga ana samun nasara. Kamar yadda za a tuna, gwamnatin tarayya ta sa kwamiti na gaggawa a majalisar koli akan yadda za a shawo kan cutar kwalara a Najeriya. Har yanzu akwai cutan a jihohin Najeriya, amma yawan shi ya fara sauƙi in an gwada da sati 3 da 4 da suka wuce. Kuma wannan cabinet committee da kuma emergency operation center da muka sa suna aiki da jihohi akan zuba ido waɗanda suka samu gudawa ko amai, a yi sauri a kai su yadda za a ba su kulawa ko ruwa wanda zai taimaka musu yadda ba su tagayyara ba. Sannan kuma mutane a cigaba da faɗakar da su wurin kula da tsafta, tsaftace muhalli da yanayin bahaya a waje, domin wannan shi yake gurɓata abinci ko gurɓata ruwa. Kuma a wannan lokaci na damana ruwa yakan zamanto ya gurɓata da bahaya, saboda haka al'umma su mai da hankali akan wannan. Duk da mun samu sauƙi a cikin satukan nan, ba ma so mu yi saurin cewa an samu nasara ga baki ɗaya domin kar ta dawo daga baya.
Amma yanzu a jihohi nawa kuke da ake da wannan cutar?
To, ka san wannan cuta ne wanda ta yaɗu a jihohi 31 na Najeriya, amma yawan da ake ripoton ya ragu. Kuma daman jihohin da suka fi tsanani jihar Lagos ne da jihar Rivers, amma su ma muna ganin lambobin suna yin ƙasa-ƙasa. Saboda haka, amma ba za mu ce an samu nasara a daina kawai a ce a koma yadda ake gidan jiya ba. Dole a ci gaba da riƙe ƙaimi a tabbatar da cewa har sai an tsaida wannan cuta daga yaɗuwa, domin tana iya dawowa ita wannan cutar kwalara. Sannan akwai rigakafi da muke ƙoƙarin kawowa wanda zai taimaka shi ma wajen bunƙasa lakan jikin mutane wajen kulawa da wannan cuta.
Kawo yanzu menene ƙididdigar waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan cutar kuma?
Kusan mutum sun fi 2,000 wanda suka kamu da ita, 160 suka rasa rayukansu, 163. A duk wani rasa da aka yi abun bakin ciki ne, kuma muna miƙa ta'aziyyar wanda suka rasa, amma tsabtace muhalli da kulawa da wanda suka kamu da wannan cuta su ne matakan da ya kamata mu sa idon mu a kai. Yawan bahaya a waje da tabbatar da cewa an samu ruwa mai tsafta da za a sha da rufe abinci da wanke hannu, waɗannan su ne matakai. Sannan idan kuma an samu amai da gudawa a yi sauri a je asibiti. Gwamnatocin jihohi su ma su taimaka kamar yadda gwamnatin tarayya ita ma ta taimaka wa asibitoci don a samu kayan aikin ragewa, ko muna ganin alamar nasara akan wannan faɗa.
Ministan Lafiya na Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate. To yayin da ake gangamin yaƙi da fataucin bil'adama na duniya a yau, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a duniya baki ɗaya cikin mutane uku da aka yi safarar su, ɗaya daga ciki yaro ne ƙarami kuma akasari yara ne mata. A Najeriya hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta ce masu safarar mutane na amfani da nacewar da 'yan ƙasar ke yi na sai sun fita ƙasashen waje domin samun rayuwa mai daɗi suna saka su a ƙangin bauta ta zamani. Daga Kano ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Wani rahoton ofishin yaƙi da miyagun ƙwayoyi da muggan laifuka na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa yara sun fi manya fuskantar cin zarafi yayin da ake fataucinsu. An ware duk ranar 30 ga watan Yulin kowace shekara don faɗakar da jama'a matsalar da ke tattare da fataucin bil'adama. Najeriya na cikin ƙasashen da ake fataucin 'yan mata zuwa wasu ƙasashen Afirka da Turai, inda ake kwaɗaita musu samun rayuwa mai kyau, a ƙarshe kuma su faɗa cikin wahala. Comrade Hafiz Sanka shi ne muƙaddashin coordinator ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ofishin jihar Kano, mai yaƙi da irin wannan matsala. Ya shaida min cewa safarar mutane abu ne da ke ƙaruwa.
Daga watan 1 zuwa watan 4 mutanen da suka fita daga wannan ƙasa sun kai 2,800, wanda a yanzu haka maganar da nake gaya maka daga watan 4 zuwa wannan wata na 7 da muke ciki ya zo ƙarshe, abin ya ninninku ya kai wajen 8,000 da ɗan wani abu. Dan ko a baya bayan nan mun yi nasarar daƙile irin wannan wato ainihin safara a Jigawa nan garin Kazaure. Akwai bawan Allah wanda ya zo ya haɗa mutane su biyu da shi da wata mace. Dududu shi kansa wanda yake jagoran tafiyar bai fi shekara 27 ba, da kuma ita macen ita ce wadda za a ce ta ɗan kai shekara 30 kamar yadda muka yi magana da ita. Kuma sun tattara yara ne zuwa garin Libya, alal aƙalli wajen mutum 13 zuwa 15 sun tattara su za su tafi da su zuwa Libya. Sun ka karɓi kuɗaɗen su da sunan za a nema musu aiki. Kuma duk waɗannan mutane da suka kai 13 zuwa 15 ɗin yara ne wanda ba su wuce shekara, har matan ma har mazan duk gabaki ɗayansu ba su wuce shekaru 23 uku ba.
Comrade Sanka ya ƙara da cewa daga bayanan da suka samu, mutanen da suke zuwa ƙasashen Larabawa adadinsu na ƙaruwa duk da wahalar da suke sha fiye da waɗanda suke zuwa ƙasashen Turai.
Maganar ƙasashen Larabawa ma ita ce a gaba, kuma wallahi mutane da yawa sun fi shan azaba da azabtuwa a ƙasashen Larabawa wannan sama da ƙasashen Turawan, domin mun samu korafe-korafe irin wannan da kuma neman tallafin a taimaka a dawo musu da yan uwansu. Don akwai ko kwanan nan akwai mutanen da suka kawo korafi sun karɓi kuɗaɗen mutane sun haɗa za a neman musu aiki a Saudiya, aikin wanke harami da wane ne. To ko iya kes ɗin wannan aikin wanke haramin da kake kallo Malam Zahraddini, wallahi kes ne wanda yake ya kusa guda 15 zuwa 20 a ofishinmu. Sannan akwai kes da muka samu shi ma na Dubai wanda aka zo aka kawo musu ofa da sauransu, za a zo za a je za a ba su aiki, amma wallahi maganar da nake gaya maka an kai su, wasu sun tarwatse, wasu sun yi Saudiya, wala wasu sun dawo. Mun samu mutum ɗaya ya dawo kuma mun je mun yi interview da shi da yadda ya ga abin.
Hukumar yaƙi da fataucin bil'adama a Najeriya NAPTIP ta bayyana cewa tana yaƙi da wannan matsala ta hanyoyi da dama, ciki har da shirya tarukan wayar da kai da kuma aiki da hukumomin tsaro da 'yan ƙungiyoyi a sassan ƙasar. Rahotanni sun ambato shugabar hukumar Profesa Fatima Waziri Azi tana shawartar matasa da kada su bari a yaudare su da cewa idan suka fita ƙasashen waje za su samu rayuwa mai kyau. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun safarar mutane sai batun fidda kuɗaɗen Najeriya. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol ta bankaɗo wasu bayanai da ke cewa a duk sa'a ɗaya ana fidda dubban dalolin Amurka da aka sata daga Najeriya zuwa ƙasashen waje da suka haɗa da na Afirka.
Hukumar ta Interpol ta kuma ce irin yadda miyagun mutane ke sace kuɗaɗen a ƙasashen Afirka da ma duniya tare da ɓoye su a wasu ƙasashen ya wuce misali. AIG Garba Baba Umar mai ritaya shine mataimakin shugaban hukumar ta Interpol a Afirka ya shaida wa Zubairu Ahmad cewa yanzu haka suna kan samar da wani horo akan hanyoyin da ake bi wajen daƙile wannan aika-aika.
Akwai training ne da ake yi akan yadda za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mutanen da suke ɗiban kuɗi wanda yake ba nasu ba, ko na gwamnati ko na jama'a, suna fita da shi ƙasashen waje, to duk inda yake yanzu mun fito da hanyoyin da za a iya duba inda kuɗin suke, a gane inda kuɗin suke, da kuma hanyoyin da za a fito a dawo da kuɗin ƙasashe.
To ko zuwa yanzu kun kai ga gano ko su waye suke fitar da waɗannan kuɗaɗen?
A kamar yadda muka ba da rahoton ɗinmu kwanakin baya da mun operation ɗin da muka yi, aikin da muka yi, mun recovering ɗin wajen miliyan 250 na dala a ƙasashe daban-daban a duniya, waɗanda waɗannan kuɗin kuma mun gano inda suke, kuma mun karɓe su, kuma mun mayar ma ƙasashe kuɗaɗen, kuma muna kan haka.
Zuwa waɗanne ƙasashe ne ake kai waɗannan kuɗaɗen da ake sacewa?
A ƙasashen waje ne, ba wai nan kawai ba, ko ina ne, ƙasashen da ya kama da ƙasashen Asia da Europe da America, duka duk ƙasashe suna kai kuɗaɗen ƙasa ƙasa. To duk inda suka kai ƙasa yanzu muna da hanyoyin da za mu gane, saboda hanyoyi da muka yi da kuma matsala da cooperation da muke da su da duk wasu ma'aikata da mutane da organization da suke dealing da anti-corruption. Duk muna aiki tare da su a cikin ƙasashen duniya. To ta hanyar haka ne muke ganewa ko da mutum ya saci kuɗin nan, ko da mutum ya karɓi kuɗin nan wani waje ne, duk inda yake za mu iya ganewa, kuma za mu iya tracing ɗin shi kuma mu dawo da shi ƙasashe.
Da yake kun kai ga nasarar bankaɗo wannan badakalar da ake yi, wani mataki na gaba za ku yi ɗauka don ganin cewa kun dakatar da ci gaba da safarar waɗannan kuɗaɗe?
Matakin da muka ɗauka shine akwai abin da muke cewa Egmont Group, waɗanda ke wasu organization ne na duk ƙasashe inda suke da hanyoyin sanin yadda kuɗi ya fita, dalilin da ya sa kuɗin ya fita da inda kuɗin ya je. To irin waɗannan organization ɗin ne muke aiki da su saboda mai tracing ɗin inda kuɗaɗen nan suke.
AIG Garba Baba Umar Mirtaya kenan, mataimakin shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
Madalla, idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa abubuwa biyar game da zanga-zangar da matasa ke shiryawa a Najeriya. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Rabi'u Nuhu da Khalifa Shehu Dokaji, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.